Tashar Dausayin Littattafan Hausa ke gabatar muku da littafin Matar Soja kashi na 7 na cikin zango na biyu. Matar Soja kashi na 7 na cikin zango na biyu. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Matar Soja kashi na 7 na cikin zango na biyu za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan littafin Matar Soja da kuma sauran littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa daga bakin ni Ismail Modibo. Kamar yadda waya ta ita ne 09025991975, wato 090 25 99 1975. To, littafin Matar Soja kashi na 7 na cikin zango na biyu, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin wannan kashi domin jin yanda abubuwan za su ci gaba da tafiya. A cikin kashin da ya gabata, wato kashi na 6, mun tsaya ne a inda Hafiz ya ce, "Masoyata, kada ki damu, ba zan tursasa ki ba. When you are ready, you are highly welcome." Fatima ta saki ajiyar zuciya ta ce a ranta, "Ko da baka bani daman nan ba, ni da kaina zan nema, domin kuwa idan har ka kusance ni a halin yanzu, siddabarin da ke jikina zai fita, kuma ɗan da za mu haifa zai zama rabi mutum rabi maciji." To, a nan muka tsaya a cikin kashi na 6, yayin da za mu ci gaba a cikin kashi na 7. Huzaima ta ce, "Yanzu menene plan na farko?" Mardiya ta ce, "Guess what? Har wannan macijin ya bani tausayi, don ni kaɗai na san mugun tanadin da na masa." Ta rintse idanunta ta ɗaga hannayenta sama, wata ƴar ƙaramar tukunya ta bayyana wacce take ɗauke da wani garin magani. Mardiya ta yi murmushi na mugunta ta kalli Alhaji Tahiru, Alhaji Jimo, Huzaima, Hajiya Tahira da 'ya'yanta Abul Khairi da Maryam. Ta ce, "Me kuke tsammanin yake cikin tukunyar nan?" Huzaima ta balla mata harara ta ce, "Komai dai aka yi da dabba akwai ban haushi a cikinsa. Me na nuna mana garin kuka? Akwai yara ne a nan kike tsammani?" Mardiya ta ce, "Ke ce ƙaramar yarinya. Za ki rufa ma mutane baki in yi bayani ko kuwa?" Huzaima ta ce, "Idan bayanin kike son yi. Tun farko meye to na neman sanin mu kina tambayar mu meye wannan? To garin kuka ne, Super D ake sa masa yayi daɗi. Idan kika sha sai kin manta ke mikiya ce." Alhaji Jimo ya ce, "Huzaima, ki yi ma annabi ki shiru ta yi mana bayanin menene. Mardiya, meye labarin?" Mardiya ta ce, "Wannan garin maganin da kuke gani ba garin kuka ba ne kamar yadda wannan katuwar matar ta yi tsammani." Huzaima ta ce, "Idan ba garin kuka ba ne to menene? Gaggauta sanar da mu." Huzaima ta ci gaba da cewa, "Wannan garin da kuke gani garin mushen mikiya ne haɗi da wasu siddabari na musamman aka haɗa domin illata maciji. A halin da ake ciki yanzu za mu barbaɗa wannan garin maganin lungu da saƙo na gidan nan, yadda wannan maciji ba zai yi wandaƙa a cikin gidan nan ba face ya tattaka shi. Da zarar kuwa ya tattaka, mutuwarsa ta zo, ba zai iya motsa jikinsa daga nan wajen da ya taka zuwa wani waje ba." Hajiya Tahira ta ce, "Wato idan mun fahimce ki, wannan tarko ne." Mardiya ta ce, "Ƙwarai kuwa." Huzaima ta yi murmushi ta ce, "Lalle kam kwaryanki tana ja, da gaske kam aka ce mikiya mai hangen nesa. Maza mu je mu barbaɗa wannan garin maganin. Haƙiƙa na zaƙu da in ga wannan tsinan na macijin da ya takura ma rayuwata." Dukkaninsu suka fice don fara barbaɗa wannan garin magani. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin littafin Matar Soja kashi na 7 na cikin zango na biyu. Ihun da ya tsalla cikin murya madaidaiciya shi ya farkar da Fatima daga bacci, ta yi arba da Hafiz wanda yake kwance kan doguwar sofa yana zazzare idanu. "Lafiya? Ya aka ka tashi a razane?" Fatima ta tambaye shi. Hafiz ya ce, "Maciji." "Maciji? Kamar ya maciji?" Ta tambaye shi cikin rashin fahimta. "Na yi mafarkin maciji ya shigo gidan nan yana sarin mutane." Gaban Fatima ya faɗi. Ta kalli Hafiz ta ce, "Kwantawa kai baka yi addu'a ba shi yasa. Ya kamata ka riƙa addu'a kafin ka kwanta. Na haka yanzu ka yi addu'a kafin ka koma ka kwanta." Hafiz ya gyaɗa kai alamar ya amince. Al'amarin Mabruka kuwa, lokacin da ta ga dare yayi sai ta ce a ranta, "Ya kamace ni na je na ga Fatima mu tattauna da ita akan yadda za mu kawar da waɗannan mikiyoyin wanda suka kasance barazana ga rayuwarta, as well as ɗaukar fansarta." Kai tsaye ta nufi gidan. Lokacin da su Huzaima suka kammala barbaɗa wannan garin maganin, sai Huzaima ta ce, "Yanzu ta yaya za mu fahimci wannan tarkon ya kama wannan macijin?" Mardiya ta ce, "Wannan abu ne mai sauƙi. Kin manta mu mikiya muna jiyo ƙamshin maciji ala kulli halin? Ina mai muke albishir da wannan maciji.
Da zarar ya kamu za mu sani. Lokacin da Mabruka ta shigo gidan, ba tare da ta lura ba ta antiya ta shige gidan tana cewa, "Babu ɓata lokaci, lallai mu samar da dabara kawar da wannan mikiyoyin." Babu zato balle tsammani ta ji an riƙe mata ƙafafu kuma kamar ana sukarta da mashi. Cikin razana ta kai idanta ta ga abin da aka barbaɗa, ta tabbata ta faɗa tarko da babu dabara ga fitarta. A can ɓangaren su Huzaima kuwa, daidai lokacin da Mabruka ta shiga tarkon nan, Maryam ta fara cewa, "Na ji alamar macijin nan." Abul Khairi ya ce, "Ni ma kuwa na ji hakan." Dukkaninsu suka bazama neman ta ina ne tarkon ya yi aiki. A sanda Mabruka ta hango su, sai hankalinta ya ɗugunzuma, ta sai a ranta, "Tabbas mikiyoyin nan ne suka haɗa tarkon nan." Ta rikiɗe ta koma maciji. Lokacin da suka ƙaraso wajen su wajen, sai Huzaima, Hajiya Tahira, Alhaji Tahir da Alhaji Jimo suka kamu da tsoro. Huzaima ta ce, "Murdiya, me zan gani?" Huzaima ta yi murmushi ta ce, "Me na gaya miki? Babu makawa ga kamuwar wannan macijin." Ta juyo ga macijin ta ce, "Ka bayyana mana ga asalin siffarka, domin baka kasance ba face mai rikida." Dukkaninsu suka zubo masa ido. Huzaima ta ce, "Ba shi da wannan niyyar, don haka kusan maganinsa." Abul Khairi ya kai kallonsa ga wata wuƙa nan da ke gefensa. Ya yi murmushi, ya sa hannu ya ɗauka, ya ce, "Ko ya rikiɗe ko kada ya rikiɗe, wannan ba zai zama damuwa ba, domin kuwa yanzu nan ni da kaina zan aika shi lahira." Ya nufo macijin da zungureriyar wuƙar domin caka masa. Babu tsammani ƙura ta turnuƙe gidan gaba ɗaya, wacce ta ba ma kowa mamaki. Dukkansu suka rufe idanunsu don kariya daga shiga ido. A yayin da ƙurar ta lafa, sai suka ga wani abin al'ajabi. Wannan ƙurar ɗauke take da ruwa wanda yake feshi kaɗan-kaɗan, kuma wannan macijin ya gudu. Cikin fushi Huzaima ta ce, "Shit! Wannan wani kalan trap ne, Mardiya? Ta yaya aka yi ya gudu? Ke ƙatuwa, kada ki ɗauki laifi ki ɗaura mini, don kowa yana ganin abin da ya faru. Wannan ƙurar musamman aka turo ta, ɗauke take da danshin ruwa wanda yake feshi ga wannan garin da muka barbaɗa. A ƙa'ida kuwa idan har ruwa ya taɓa shi, ya tashi aiki. Hakan ke nuni da wannan maciji ba shi kaɗai ba ne, akwai mai bashi kariya ko kuma wani macijin da suke tare." Hajiya Tahira ta ce, "Hakika ya tsira a yau, but for how long? Ya kamata dukkanmu mu je mu kwanta mu huta. Idan Allah ya kai mu wayewar gari, sai a san yadda za a bullo mu al'amarin." Gaba ɗayansu suka ma junansu good night, kowa ya nufi makwancinsa. Ya aka yi Maburuka ta kuɓuta ta sanadiyar guguwan nan? Wa kuma ya turo guguwar? Abin da ya faru shine, lokacin da Hafiz ya yi addu'ar komawa bacci, sai Fatima ta ce a ranta, "Ya kamata na je na tattauna da Mabruka kan yadda za mu ɓullo ma mikiyoyin nan." Ta tashi ta fita. Cikin sa'a da fitarta ta fara karo da wannan garin maganin, don haka ta riƙa tsallakewa har zuwa sannan ta hango su Huzaima gaban Mabruka. Cikin tashin hankali ta ruɗe ta ce, "Tabbas wannan fauda ɗin shi ya kama Mabruka. Ya za a yi yanzu na kuɓutar da ita?" Ta daɗe tana tunani kafin ta samu mafita. Ta buɗe bakinta ta riƙa feshin guguwa mai ɗauke da danshin ruwan nan da ya sanya Mabruka ta kuɓuta. Lokacin da Mabruka da Fatima suka keɓanta a garden, sai suka rungume juna cikin farin ciki. Mabruka ta ce, "Thank God da ya sanya baki faɗa tarkon nan ba har kika zo kika cece ni." Fatima ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina son mu tattauna akan yadda za mu ɓullo mu al'amarin Eagles ɗin nan." Mabruka ta ce, "Ƙwarai kuwa, abinda ni ma ya kawo ni gare ki kenan har na faɗa trap ɗin nan. Ni a ganina za mu fara attacking ɗin 'ya'yan, ta nan ne za mu janyo hankalin uwar. To amma ta yaya?" Fatima ta ce, "Wannan kan mai sauƙi ne, kowannensu za mu duba weakness ɗinsa, mu yi amfani da hakan wajen samun galaba." Mabruka ta ce, "Haka ne, kuma zan taimake ki akan hakan. Ki je ki kwanta, sai da safe." Fatima ta rikiɗe ta zama macijiya ta tafi ya zuwa ga ɗakinta. Ta window ta silalo ta shigo ɗakin. Sannan ta juye ta koma mutum, ta miƙe za ta nufi gado, sai ta ga ashe Hafiz yana tsaye yana kallonta. Wato ashe macijiya na aura wacce take rikida, wato take rikida siffarta, wacce a yanzu ta shigo ta window ba tare da ta san ina kallonta ba. Tuni cikin Fatima ya soma rawa. Mai zai faru kenan tun da yanzu Hafiz ya san wace ce matarsa? So masu sauraro, a nan kashi na 7 ya zo ƙarshe. Ku biyo ni zuwa littafin Matar Soja kashi na 8 na cikin zango na biyu domin jin ci gaban wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokacin, masu sauraron littafin Matar Soja. Sannan wani albishir, ko in ce wani farin ciki Wanda nake cikinsa kuma masu sauraro suke cikinsa shine da littafin Matar Soja ya kasance littafi na farko wanda ya lashe award, wato ya zamo littafi ne wanda ya kasance mafi farin jini a tashar Dausayin Littafan Hausa a shekarar 2020, wato 2020, shekarar da ta gabata. Idan kun fahimce ni, littafin Matar Soja shine ya kasance first position, wato shine ya kasance mai matsayi na farko, littafin da aka fi sauraron sa, littafin da aka fi magana a kansa, littafin da aka fi yabansa, littafin da ya fi farin jini daga cikin littattafan da ni Ismail Modibbo na karanta a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2020, shekarar da aka saki littafin Matar Soja zango na farko. Duk da cewa kuwa kowane littafi na tashar Dausayin Littafin Hausa ana yaba masa, amma littafin Matar Soja shine ya kasance mai matsayi na farko daga cikin littattafan da ni Ismail Modibbo na karanta su a shekarar da ta gabata, wato ta 2020. To, na gode da gudunmawar da ku masu saurare kuka bani da kuma matsayin da kuka ba mu littafin Matar Soja da kanku, domin ko wannan matsayi da littafin Matar Soja ya samu ba ni ne na bashi ba, ku ne masu saurare kuka bashi. Don haka littafin Matar Soja zai zama ne yana zuwa da wani sauti na musamman a duk lokacin da aka gama shi, saɓanin sauran littattafan waɗanda suke za a fara su da sautin da yake standard ne na tashar Dausayin Littattafan Hausa, sannan kuma a gama su da standard sautin tashar Dausayin Littattafan Hausa, kamar yadda shi ma littafin Matar Sojan yake a baya. To amma wannan samun matsayin da littafin Matar Soja ya yi shi ne ya zama na cewa za a canza masa sauti a ƙarshe, sannan kuma za a masa wasu gyare-gyare a rikodin ɗinsa, domin wannan matsayi ne da ku masu sauraron littafin Matar Soja kuka bashi da kanku. Fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Matar Soja da kuma sauran littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa a yanzu da muke cikin shekarar 2021, sai kuma mu ga wani littafi ne zai lashe a wannan shekarar. Kamar yadda kuka sani, littattafan da za su zo a wannan shekarar ko kuma ma muke cikinsu wannan shekarar, akwai littafin Sadiqa zango na uku wanda aka riga aka kammala shi, akwai littafin Izina littafi na uku wanda shi ma aka riga aka kammala shi, akwai littafin Habibi Da'iman da kuma littafin Matar Soja, wato wannan littafi zango na biyu, akwai littafin Mallaka Min Zuciyarki zango na biyu, akwai littafin Mugun Nufi zango na farko, sannan kuma akwai littafin 'Yar Ƙauye wanda yake complete ne shi, sannan kuma akwai littafin Sadiqa zango na huɗu wanda da shi ne za a kulle wannan shekara ta 2021. To, sai kuma mu ga wani littafi ne zai lashe a wannan shekara. Shekara ta 2020 dai littafin Matar Soja ya lashe. To duka duka dai a nan na kawo ƙarshen wannan kashi na bakwai na cikin zango na biyu zuwa kashi na takwas na cikin zango na biyu na wannan doguwar tafiya ta littafin Matar Soja, littafin da ya lashe a shekarar ta 2020.